أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai ikon komi, mai ikon kowa, mai ƙaddara al'amura yadda ya so, a lokacin da ya so, a inda ya so, wanda cikin hikimarsa da tausayawarsa ya kawo mu wannan gida mai tarin albarka, gida wanda ya tara al'ummar Musulmi ba don komi ba sai don gabatar da walima ta samun ƙaruwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan yarinya Aisha, Allah ya daɗo mata albarka da albarkatoci masu yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan yarinya ta zama mahardaciyar Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, uwar wannan yarinya Sa'adatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta lafiya ga jikinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, mahaifin wannan yarinya Malam Umar, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mai abin takalihin wa'annan iyalin nashi.
Bayan haka, 'yan uwa mata musulmi, walima ta ƙaruwa. Idan aka ce walima, to Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi muna bayani akan idan Allah ya baka ƙaruwa ta ɗa namiji ko ɗiya mace, abin da ya kamata ka yi, Annabi ya ce walim, ka yi walima, walau bi shat, ko da da akuya ne, ko kafar akuya, ko kuma ruwa. In so Allah ya hore maka, ka haɗa mutane rana 7 a yi walima, a ci abinci, a yi tanɗe-tanɗe, kowa ya wace, a yi ma yarinya addu'a da uwar yarinya da uban yarinya, a yi musu addu'a. To wannan ya dace da sunna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abinda za mu karanta a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. 'Yan uwa musulmi, watan idan aka zo wajen walima, muna son mutane su yi shiru saboda Ƙur'ani ne za a karanta. Idan aka ce ana surutu, to mala'ikun da suka kewaye wannan wuri, tunda ba wurin bid'a ba ne, za su dibi wanda ke surutu su ce mai, "Ba ka yi ma Allah da'a ba." To suna iya la'antar wanda duk ke surutu, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan ana karanta Alƙur'ani, alaramma.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
To kun ji abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, idan ana karanta Alƙur'ani, أنصتوا, ku yi shiru, ku saurari maganar Allah. In maza ne, in mata, kowa ba ɗauke mai ba. فأنصتوا, ku yi shiru. Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yana suna kusa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su surutu. Za ka zaci cewa idan tsuntsu ya zo saman alaramma ya zauna, saboda ba su motsi, tsuntsun nan ya zauna har ya gije ya tashi, saboda da'a ga Allah, saboda da'a ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ƙur'ani ya wuce abin wasa. Dukkanmu musulmai muke, kuma dukkanmu muna son, kowa yana son rahamar Ubangiji. To shi na sa Allah ce فأنصتوا, ku yi shiru, لعلكم ترحمون, ko za ku samu rahama. Domin yanzu nan zamun ka zauna, mala'iku suna nan sun kewaye mu, ku ba ku ganin su, sun tokare hannu abin nan, hika-hikansu sama, suna ta zuba muna addu'a: "Ya Allah, wa'annan da sun ka taru suna karanta Alkur'ani, suna faɗakar da juna, ya Allah, kai musu rahama." To muna son wannan rahama ta Ubangiji. Yawanci shi na sa ga wasu malamai, idan aka kira su walimar mata, saboda ba su tsayawa su natsu su saurari abin da Allah ya ce, sai ga wani ya minti 2 ya tashi ya tafi ya tai. Saboda mi? Saboda surutu. Tunda Allah ya ce ai shiru, to akwai dalilin da yasa. Don haka sai ku yi shiru, ku tsaya ku saurari abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wa'annan ɗiya da Allah ya ba mu amana ce gare mu, walima ce ta ƙaruwa, ta samun ƙaruwa, ta haihuwa. Ɗiyan nan da Allah ya ba ku, ku tarbiyyantar da su, domin abin tambaya kuke ranar tashin alkiyama ga ɗiyan da Allah ya ba ku. Yaya kun ka tarbiyyantar da su? Kun san yanzu halin da ake ciki. I am sorry, don Allah mu yi ƙoƙari mu tsare ɗiyanmu, ba don komi ba, saboda abubuwa wannan duniyar da ake ciki yanzu. Mu diba mu gani, wadda ta saki ɗiyanta sun ka hito ba tare da wani abun nan ba, Akwai 'yan sane masu cince ɗiya su je su sayar. Allah ka kare mu, Allah ka ƙara kare mu. Don Allah ku tarbiyyanci ɗiyanku, ku bar su cikin gida. In dai ba islamiyya sallah ba, ku rinka kula da 'ya'yanku, saboda duniya yanzu ta lalace. Kuna ji a cikin kafafen watsa labarai da kuma social medias irin yadda ake ta satar yara ana kai su can kudu ana sayarwa. To wannan ya zama muna izina, dole ne mu tsare yaranmu, mu tarbiyyantar da su, dole ne. In muka ɗauki halin tarbiyya, mu diba mu gani yanzu wane ne ake son a ce mai ɗanki wance, ɗan ɗanki, yaya kike da shi? Ta ce na tarbiyyantar da shi, na shayar da shi nono shekara 2, na yi kaza, na yi kaza. A ce to kina yaya kike da shi? Ta ce ni kam babu ni babu shi. Idan kun saurara da kyau a social media, an yi magana da wata boyar Allah akan ɗanɗanta. Shin yaya kike da ɗanɗan nan? Ta ce ɗana ne, na shayar da shi nono, amma babu ni babu shi. Kowa ya san magana Shekau wancan wanda ya ta kashin mutane. To dole ne yan uwa musulmi mu tashi tsaye ga tarbiyyar ɗiyanmu, domin abin tambaya ne a gare ku ranar tashin alkiyama. Alaramma, mi Allah ya gaya muna? Ku anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Jazakallahu bi khairil jaza. Yan uwa musulmi, kun ji abin da Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu ne ko? Ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda a cikin wannan gida wanda ake walima. Allah ya kira ku baki ɗaya, ku mata, domin ku ne uwayen yara da kuma me, da kuma yaran gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kanunku, wa ahalikum, da iyalanku. Me aka nuhi da iyalai? Iyalinku, ɗiyanku, ku kare kawunanku. Ku uwaye maza da mata, ku kare kawunanku, wa ahalikum, da iyalanku. Ku in kun kare kawunanku, ma'ana kun ka yi sallah, kun ka ba da zakka, kun ka je aikin hajji, duk wani sa'irati na addinin musulunci kun ka tsaisuwa, kun ka tsaida sallah, kun ka ba da faralinta, kun ka yi ta daidai yadda Allah ya ce, kun ka nemi ilimin addinin musulunci, ku uwayen ake nuyi, ku anfusakum an ka ce. Kun ga idan kuka yi wannan ko, to ku kun kare kanunku. To sai ma, sai wa kuma? Wa ahalikum, da iyalanku. Ku yi ƙoƙari ku kare iyalanku da me? Daga wuta. Ku kare kanunku da iyalanku, ɗiyanku da wane ne naku, duk ku yi ƙoƙari ku kare su daga wuta. Daga wuta ita ce ta ranar lahira. Wannan wutar, abin nan, wato Allah ce, menene?
عليها ملائكة.
Alaiha mala'ikatun, tana da mala'iku, gilazun shidadun. Kada ka ce a aini na haihi ɗa mai ƙarhi, in mun ta ranar tashin alkiyama shi zai cece ni. To alaiha mala'ikatun, tana da mala'iku gilazun shidadun, masu tsananin ƙarhi, kuma su la ya'asuna Allah, ba irin mu bane, ba su saba ma Allah. Wa yaf'aluna Ma yu'marun. Kuma Allah na abin nan, suna yin da'a ga Allah, suna bin umarnin Allah, suna bin duk abin da Allah ya ba su umarni, shi suke bi. Karka ce a in na tai lahira ai tunda dai ni ina da ɗa mai ƙarhi wanda yake komi abin nan zai kare ni ya sanya ni aljanna. Wani malami ya yi ƙiyasi, ya ce duk wanda bai waton tarbiyyanci ɗanɗan shi ba, bai sa shi ya nemi ilimin addinin Musulunci ba, ya ce ranar tashin alkiyama kai kana da ilimi, ka yi aikin ƙwarai, komi naka daidai, sai a ce to ka yi aljanna, ga ɗan ɗanka tsaye. Ɗa zai ce a'a ya Allah, ina da ja. Me janka? Ya ce ya Allah, wannan mahaifina ne ko wannan mahaifiyata ce, ba su sa ni makaranta ba bale in nemi ilimi, sun banni haka nan kawai. Sannan kuma ya Allah, ba su tarbiyyance ni yadda ya kamata ba, don haka ya Allah, ni ina da ja. Sai a ce to ya za a yi? Sai a ce to, wani malami ya ce sai a ce to kai za a ɗaure ƙafar uba, a ɗaure ƙafar ɗa, sai a ce to sai a ba ɗanɗan nan abin nan ƙarhin giwa, shi kuma sai a ba shi ƙarhin ƙilan a ce bunsuru ko akuya. Sai a ce to kowa ya yi aljanna, kai uba yi aljanna, kai kuma ɗa yi wuta, tunda ka ce kana son a yi muku shari'a. Don Allah yan uwa musulmi, wa zai jaye wani? Wannan yaro an ba shi ƙarfin giwa, an ce ya yi wuta, kai kuma an baka ƙarfin ƙilan a ce bunsuru ko akuya, a ce sai kai aljanna. Wannan yaron da baka tarbiyanta ba shi zai jaye ka ku yi wuta tare, wal iyazu billahi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare mu. Yan uwa musulmi, bayan wannan mu kasance masu wa ɗiyanmu tarbiyya. Tarbiyya ko irin ta akwai wani bawan Allah, wasu suna cewa annabi ne, wasu kuma suna cewa a'a, salihin bawa ne, ana kiran shi Luqmanul Hikima. Duk inda malami ke karantarwa, in dai akan walima ce ta haihuwa ko kuma akan tarbiyyar ɗiya, wallahi duk duniya ba wanda ya iya ya kai shi iya tarbiyyar ɗiya duk duniya, tunda Allah ya ba mu labarin shi cikin Alkur'ani. Me Allah ke cewa?
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Masha Allah, alarama. Sai mu tuna da labarin Annabi Luqman. Wa idh qala Luqmanu libnihi, ko a lokacin da ya ce ma ɗan ƙaramin ɗanai, ya kira shi ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗan ɗana, taho, zan bar ma wasiya, zan yi ma wa'azi, zan gaya maka kalmomi masu kyau, in ka riƙe su za ka shiga aljanna ko bayan babu rayuwata. Annabi Luqman ya kira ɗanai, bayan ya taho ya ce ya kai ƙaramin ɗan ɗana, anishukurli wali walidaika. Nan an ce maganar Allah ce zuwa ga Annabi Luqman. Allah ya ce anishukurli, ka gode mini, shi Allah nan da ya halicce ka, ka fara gode mai takwan. Kamar can cikin wata aya, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am.
Kamar cikin wata aya, Allah Maɗaukakin Sarki yana jan hankalin ɗa a kan uwayen shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a." Ka bauta ma Allah, kar ka kasance ka haɗa Allah da kowa. Kowa ba a haɗa Allah da shi. To shine nan Allah Maɗaukakin Sarki yake jan hankalin Annabi Luqman da ɗan ɗan shi. Ya ce, "Ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗanɗana, anishkur li wal abin nan, la tushrik billahi, kar ka yi shirka da Allah." ‘Yan uwa musulmi, da akwai lokaci da na yi muku bayanin shirka da Allah, domin a gaskiya zan faɗa muku, wa'yansu malamai, ko in ce miyagun malamai, sun ɓata rayukan mata gaba ɗaya ƙila, ko in ce mafi yawa, saboda mata su suka kasance waton abin nan kwastomomi na bokaye. In yanzu wani abu ya faru gare ki, nan take za ki samu wata ta ce miki, "Ya ke boyar Allah," ko kuma ta ce, "Ya ke ƙawata, taho mu tahi wajen wani, malam wani, na san shi, yana zai yi miki abun da zaki biya buƙatar ki. Kun yi zama kowa kasancewa waton kwastomomi na bokaye. To Allah ya ce, "Wala tushrik billah." Duk wadda ta tai wajen boka neman biyan buƙata, to bata dogara ga Allah ba. To shi na sa wannan bawan Allah ya ce ma ɗanɗanai, "La tushrik billahi, kar ka yi shirka da Allah," domin zuwa wajen boka shirka ne da Allah. Duk wanda ya je wajen wani biyan buƙata ba Allah ba, kana ganin kilan shi wannan shi zai biya ma buƙatar ka, to ka manta da Allah, shi ma Allah sai ya manta da kai. Don haka, la tushrik billahi, kar ku yi shirka, kar kai shirka da Allah. Inna shirka, ya ce mai, domin me ita shirka, la zulmun azim, zalunci ne mai girma. Duk wanda ya yi shirka to ya yi zalunci mai girma. Duk wanda ya abin nan ya je wajen wani neman biyan buƙata, to ya yi shirka, ya yi zalunci, saboda Allah shi ya halicce ka. To don me za ka zalunci Allah bayan ya halicce ka, ya ce ka bauta mishi, ka je neman biyan buƙata wajen wani? To shi na sa ya ce karka abin nan, inna shirka la zulmun azim, ita shirka zunubi ne mai girma. Bayan haka sai ƙara ce mai, ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Jazakumullahu khairal jaza. Wato ya ce, ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, duk wanda ya samu ɗiya haka ya kamata ya yi musu. Duk wanda ya samu ɗa, kar ka bar shi kara zube, a'a, rinka kiran shi kana ce mai, wane, haka kaza shi adda kyau, kar ka yi haka kaza, ko kuma wance, a'a, kar ki yi kaza, ki yi kaza. To shi ita ce tarbiyya mai kyau. Duk wanda ya tarbiyyantar da ɗiyan shi, wallahi zai ga sakamako mai kyau. Don haka sai ya ce mai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, abin nan, ya bunayya, ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, mene?
إنها إن تك.
Innaha in taku, ka sani, waton zunubinka, wata kun, abin nan, innaha in taku, shi dai zunubinka wanda ka aikata,
مثقال حبة.
Misƙala habbatin, gwargwadon abin nan, ƙwayar burburwa. Malamai sun ce ita wannan ƙwayar ba a ganinta, sai an sa wani abu wanda za a diba sannan a gane ta. To idan zunubinka ta kasance ƙarama ƙwarai, min khardalin, abin nan, waton ta kasance ka je ka sa ta a cikin wani ko falalan duci haka, fi sakharati aw fi samawati, ko kuma can sama ka aikata ta, aw fil ardi, ko ka gina ƙasa ka je ka aikata zunubi. Yana faɗa ma ɗan ɗan cewa to ka sani fa wannan aikin da ka aikata,
يأت بها الله.
Ya'ti biha Allah.
Allah zai zo maka da ita. Duk abin da ka aikata, ku sani ya ku yan uwa musulmi, ko menene mutum ya aikata, ya'ti biha Allah, Allah zai zo mai da shi ranar tashin alkiyama. Shi na sa aka ce ranar tashin alkiyama Allah zai rubuta, zai kawo maka aikinka, sai a ce maka, sai a rataya ma ga wuya. Kana tashi sai a rataya ma ga wuya, sai a ce maka iqra kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Wannan aikin da Annabi Lukman ke gaya ma ɗan cewa idan ya je ranar tashin alkiyama, in ya aikata aikin nan sama ko cikin wani dutse ko sama ko ƙasa ya aikata shi, ya'ti biha Allah, Allah zai zo mai da shi. To zuwan da Allah zai mai da shi ranar tashin alkiyama, kowa sai an rataya mai aiki na ga wuya ne. Kana tashi zaka je gaban Allah, sai a rataya ma aikinka. Kana isa, mala'iku su ce maka iqra kitabaka, karanta littahinka, bi nafsika, da kanka. Kowa sai ya aikata aiki ne, kowa sai ya abin nan, sai ya karanta aiki ne da kai ne. Duk abin da ke aikata, in ke je wajen bokaye kina son kilan abin nan ki hana kilan wata shigowa, ko kuma ke je wajen bokaye kina son menene ki samu kuɗi, ko ke je wajen bokaye kina son ke dai ya kasance ko menene kin ka je wajen shi, sai Allah ya rubuta miki shi, ke gane shi ga wuyanki. Za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka isa ka wa kanka hukunci. Shi na sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar yake ce muna hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, ku wa kanku hisabi kamin a yi muku hisabi. Duk ɗan adam tunda ya san zai tashi ran tashin kiyama a sa mai abin aikin shi da ya aikata ga wuya, to ranar tashin alkiyama tun nan duniya ƙoƙari za ka yi ka sani shin cewa idan za ka kwanta, shin yau wani waƙe ta, wani zalunta, wani ce ma kaza, wani ɓata, wani wa kaza, sai ka ce to Allah ka yahe mini. Amma in aikin da tsakaninka da Allah ne kawai, wanda aiki a tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, wallahi sai ka tai ka roƙe shi ya yahe maka. Duk wanda ka zaga ko ka ci amana ta yi ko ka zalunce shi, to ranar tashin alkiyama in bai yahe maka ba, wannan wurin za ka karanta ma kanka littahinka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka isa ka wa kanka hukunci. To ga wata ruwaya, abin nan, ga wata aya, za ka yi ta mamaki, ka ce a shin wannan littahi, abin nan, me ya samu wannan littafi?
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Na'am. Ranar tashin alkiyama Allah maɗaukakin sarki zai ce to ya kai bawa, bayan an rataya ma littahinka, za ka karanta da kanka ko za ki karanta da kanki. Bayan an ce maka iqra kitabaka, karanta littahinka da kanka na ayyukan da ka aikata nan duniya. Ilan ka ci amanar wani, ka zalunci wani, ka zagi wani, ko ke zagi yar uwarki, ke ci amanarta, ke kai ta wajen bokaye an haukata ta, ke kai ta wajen bokaye an ruhe mata baki ba ta cewa komi, ko an zalunce ta. To ranar tashi alkiyama za ki karanta littafinki da kanki. Iqra kitabaka, damiri namiji ne amma ya shafi kowa, kowa sai ya karanta littafin shi. Wa kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka isa ka wa kanka hisabi ranar tashin alkiyama, yi ma kanka hisabi. To lokacin nan ne littafin ma za ka yi nawa karanta shi, shi zai karanta kai ne da kai ne, littafin zai fara karanta kai ne da kai ne. Sai ka ce ah, mali hazal kitab, me ya samu wannan littafi?
La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Eh, me ke ga wannan littafi nawa bai bar ƙananan zunubai ba, bale manyan, duk ga suna ya tona min asiri. Ranar tashin alkiyama kenan. Don sunan Allah kuwa Allah da'a, kuwa ɗiyanku tarbiyya mai kyau wadda za su tashi an ce su ne manyan gobe. Kuna ganin shugabanni yadda suke yanzu. To idan ba mu tashi da tarbiyyar yaranmu ba, to haka za a yi ta tahiya fa. Don haka ku yi ƙoƙari kuwa ɗiyanku tarbiyya mai kyau wadda a tarbiyya maza da mata. Kuma ku ji tsoron Allah, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, wallahi Allah na bashi ɗiya nagartattu. Duk wanda ya sa tsoron Allah a cikin zuciyar shi, wa man yattaqillaha
يجعل له من أمره يسرا.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mu al'amari ne sauƙi. Allah ka sanya muna sauƙi ga al'amuranmu. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya tarbiyyantar da iyalai yadda ya kamata, to wallahi zai ga sauƙi ga al'amura ne. Kullum zaka ga sauƙi, zaka ga sauƙi cikin al'amuranki. Don haka 'yan uwa musulmi, wannan walima ce ta samun ƙaruwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, irin wannan walimomi da ake yi na a taru mata a yi musu nasiha ta aure da ta haihuwa, wannan shi ya kamata a yi. To idan mutum bai gode ma Allah ba, sai ya kira 'yan menene aka ce musu? Eh? Don haka sai a ji tsoron Allah. Da dukkan ji tsoron Allah ga al'amuranka, Allah zai sanya maka sauƙi, zai taimake ka tarbiyyar ɗiyanka. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai taimaka mai. Za ka ga kana ta ɗiyanka suna ta samun ilimi, suna ta ƙaruwa, suna ci gaba. To ka ji tsoron Allah kenan, ka mai da al'amuranka ga Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya samu mai da al'amuranmu ga Allah. Kuma wa'annan ɗiya da Allah ya bamu, Allah ya bamu ikon tarbiyyantar da su har zuwa ranar tashin alkiyama, domin mu kama hanya ta tsira baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari takaitaccen nasiha kuma wacce ta isar da duk saƙon da ya kamata ta isar daga bakin malaminmu, Malam Mujtafa Mahuta. Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da Alaramma Habibu shugaba, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Wato malam ya yi dogon yar wance shaye-shaye take, yan wance wane ya zama ɓarawo, kuna aibanta 'ya'yan wasu. Maimakon ya zama a matsayinku na uwaye, duk kalmar da za ta fito a bakinku ya zama alkhairi ce, musamman ga 'ya'yan da ba ku kuka haife su ba. Wance kai, wance dai Allah ya shirya, ai zuri'a yanzu ta lalace, Allah ka shirya mana zuri'a. Ina laifi? Ba dabara ki bace, ba wayanki bane yasa ɗanki ta zama mutuniyar kirki. Ba dabara ki bane, ba wayanki bane yasa ƴaƴanki suke da tarbiyya. A'a, ƙoƙari kika yi sai Allah ya kama miki. Saboda haka wa'incan ma da suka samu shaidan ya musu talalabiya, suka samu jarabawa, ba wai sun yi ganganci bane ko na abu, a'a, jarabawa ce wacce ta zo daga wajen Allah. Saboda haka ku yi iya ƙoƙarinku wurin tarbiyyar da yara da kuma musu addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya saka ma malam da alkhairi, da kuma Malam Alaramma Habibu da ya yi ƙoƙari wurin kama ma malam wurin karatun. Da yake lokaci yana tafiya, kamar lokaci ya zo ƙarshe, insha Allah zan kira Malam Bukhari Bazza, shi ma ya zo, bai wuce minti 10 ba, in ya so sai mu yi addu'a musallami kowa da kowa. Alaramma, ka ƙara tasowa ka kama ma malam insha Allah ta'ala.